Mahassada masu maganganu su suna cewa maganin ku kenan, maganin ku kenan. Har ma an tama yan uwa izgili, in an ga mace da bakin hijabi a ce mata ga Buratai na. To yanzu uban ku Buratai din ban san inda ina yake ba, kuma sai mu ce muku ko ga ku nan, ga uban ku nan, ga mai gidan Buratai ɗin nan, kuma gashi nan, ga ku gashi nan. Yanzu kashe kashe gashi ya zama ruwan dare, ya zama kowa ake kashewa, ba wanda yake cikin aminci a ko ina a ƙasar nan, akan hanya kake ko a cikin gidanka ko a ina ne, yanzu kisa ake, ba kuma wani dalilin kisa illa kawai bala'i ne ya auko ma wani al'umma, bala'i ya auko ma annoban kashe-kashe. Kuma ni ban taɓa ganin lokaci a rayuwata da ake mutuwa, mutuwa kawai, ba wai kisa ba, a ce an mutu irin wannan lokacin. Yan wannan in shekaru 6 kullum, hatta kawo ma lokacin nake tsaron an kawo min ziyara sai in cewa kuma ya rasu. Duk kullum sai a ce wane ya rasu, wane ya rasu, wane ya rasu. Mutuwa fa, ba kisa ba, mutuwa kawai. Ko makon nan aka ce wani dan uwa an ɗaura masa aure, ya yi aure ranar Asabar, to ya mutu ran Alhamis, kwana 5 da yin auren. Mutuwa kawai aka ce gajeruwar rashin lafiya. Mace mace ake kawai wanda ba ga sana masiba kawai wanda ta auko ma a ɗaukar koma al'umman nan, wa sakamakon shekar da jini ne da suka ɗauka daidai ne. To a yin an yi mummunan aiki aka ce abin daidai ne, to lallai ba a dandana ba kenan, za a ga jaza'i. Bayan da za a yi kisa ka ce wai daidai ne, ai wannan mummunan aiki ta asa akan waɗansu mutane dun ba ka son su ka ce wai daidai ne, to kai kuma wata rana zai zo kanka kai ma sai ya zama daidai din kenan. Ko yanzu aka yi in wani suka kashe kashe suka je kan mutane aka ce to haka ma aka kashe shi, a sai su ce ai su dama ya kamata a kashe su, wato kamar suna su daidai ne, na sauran mutane ne ba daidai ba. To yaushe kisan kai zai zama abu daidai? Allah ta'ala da ya haramta kisan kai ya ce kashe rai ɗaya yana daidai da kashe duk bil'adama ne gaba ɗaya. Kuma a hadisi kudusi aka ce da za a tambaye shi, Allah ta'ala ke cewa za a tambaye shi a ce da a kashe mutum ɗaya da a rusa duniya sama da ƙasa ba mutum a ciki, wanne fi? Sai Allah ta'ala ce shi in shi zai fi zaɓen a rusa masa sama da ƙasa inda da a kashe mutum ɗaya, don shi sama da ƙasa cikin ƙiftawan ido zai dawo da su. Amma wannan shi mutum ya alƙawarin inda an kashe shi sai dai tashin kiyama.